أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka da muke yi na Arba'unan Nawawi ko Arba'una Hadith, wadda mun yi hadisi na farko, mun yi na biyu. Yau insha Allahu ta'ala za mu karanta hadisi na uku. Hadisi na uku, matanin hadisin ga yadda yake: An Abi Abdurrahman Abdullahi bin Umar bin Khattab radiyallahu anhuma qal: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Wannan shine hadisi na uku a wannan littafi mai albarka. Malam ya kawo hadisi na uku, wadda hadisin an samo shi ne, hadisin an samo shi daga Abi Abdurrahman Abdullahi bin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhuma qal. An samo shi ne daga Abi Abdurrahman, wanda Abi Abdurrahman shine Abdullahi bin Umar bin Khattab. Abdullahi sunansa, mahaifinsa kuma shine Umar bin Khattab. Ma'ana dai ɗan Umar shine Abdurrahman, shine Abdullah, shi kuma yana da ɗa sunansa Abdurrahman. Sai aka ce Abi Abdurrahman Abdullahi bin Umar bin Khattab radiyallahu anhuma, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Ma'ana shi ɗan gidan Umar ɗin Abdullahi kenan, da kuma shi Umar bin Khattab wadda muka karanta hadisinsa ko hadisin da ya rawaito a hadisi na biyu. Radiyallahu anhuma qal: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Shi dan gidan Umar ya ce ya ji manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: buniyal Islam ala khams, an gina musulunci akan ababe guda biyar. Shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma lalle annabi Muhammad manzan Allah ne, wa iqamis sala, da tsaye da sallah, wa ita'iz zaka, da ba da zakka, wa hajjil bait, da kuma zuwa yin aikin hajji ga wanda yake da iko, wa saumi Ramadan, da azumtan azumin wata Ramadan. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci ne akan wayannan ababe guda biyar. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka rawaito a cikin littafinsu. Ga bayanin hadisin kamar haka. Mun karanta a hadisi na farko, ko in ce hadisi na biyu, wadda mala'ika Jibril ya zo a siffan mutum ya samo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake mar tambaya akan menene musulunci, yake mar tambaya menene imani, ya mar bayani musulunci shine kaza, imani shine kaza. To nan kuma sai gashi an ɗayanta musulunci kaɗai, cewa an gina musuluncin akan abubuwa guda biyar, sai aka ɗauko wani shashi daga cikin hadisin da ya wuce. Wannan yana da bambanci da wancan ko bai da bambanci? Akwai. Wancan an tambaye shi ne menene musulunci, akhbirni anil Islam, ba ni labari akan musulunci, sai ce musulunci shine shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. A nan kuma ya ce an gina musulunci ne akan abubuwa guda biyar. Ma'ana ya siffanta musulunci Da wani abu da ake gani. Ai gini ana ganin yadda ake gini. To sai siffanta musulunci da wannan gini, sai ce an gina musulunci ne akan ababe guda biyar. Ma'ana musulunci abu ne da asasuhu ba a ganin shi, abu ne da yake zuciya ya fito a gani a gabbai. To amma sai ya kwatanta shi da gini. Yanzu aka ce masallacin nan, ai muna kallon masallaci yana da dungu guda huɗu, yana da rufi a sama, yana da kaza, yana da kaza. Amma musulunci wani abu ne wadda ba a ganin shi, sai dai a ga wani abu na athar nashi. Ma'ana in kai sallah za ce wannan musulmi ne, haka dai ake gani a ido, amma da Allah kuma munafiki ne, ba musulmi ba ne ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai siffanta a nan cewa musulunci an gina shi ne akan ababe biyar. Ma'ana abubuwa guda biyar ɗin nan dole sai sun samu sannan ginin ya tabbata. Idan aka samu wani ba a samu wani ba, ginin bai tabbata ba. Kuma ginin yana da asali, yana da tushe, dole ne sai an fara ginin daga wannan tushen. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Ma'ana musulunci kamar gini yake, to an gina shi akan ababe guda biyar. Ababe guda biyar ɗin nan kuma dole sai an samu foundation na gini. Duk wanda zai gini dole sai an toni rami, an toni rami, an sa siminti da concrete saboda ginin ya tsaya. To haka musulunci yake, baya tsayuwa sai an samu asas nashi. Ma'ana asalin samuwar musulunci a wajen mutum shine abu na farko, shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, shine shahadatu Allah ilaha illallah. Wannan shine kaman foundation na gini da za a yi, tunda manzo Allah ce an gina musulunci ne akan abubuwa guda biyar. To foundation din musulunci shine shahadatu Allah ilaha illallah. Bayan an samu shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, kuma a yadda cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi manzo ne, Allah madaukakin sarki ne ya aiko shi. Ma'ana wayannan ko wannan abun shine farko wadda duk wani musulmi sai ya yadda da wannan, sannan abin da zai biyo baya a karɓa a matsayin aikin musulunci. Shi yasa wanda zai shiga musulunci abin da yake farawa shine me? Shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzan Allah ne. To wadda kuma yake cikin musulunci fa, kamar yadda muka karanta a hadisin da ya wuce, wadda yake cikin musulunci baya bukatan sai ya sake wannan shaidawan. Me ake so a tabbatar a wajen shi shine yadda da abin da aka haife shi a kai. Saboda ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani abin haihuwa ana haifansa ne akan tafarki na musulunci, sai dai ko iyayensa ne su juya shi. Ma'ana in ya tashi asali an haife shi musulmi, iyayensa musulmai, to ya zama musulmi shi wannan yaron, baya bukatan sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Amma ana bukatan ya tabbatar da ginin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa musulunci an gina ne akan abubuwa guda biyar. To gini na farko, tunda shi musulmi ne, ma'ana zai yadda da cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, sannan zai yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzo wadda kuma Allah maɗaukacin sarki ya aiko shi ya koya mana shari'a. Bayan ya yadda da wannan, shine me zai biyo baya? Sai ya yi sallah. Kafin mu wuce, shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Idan ka yadda da wannan, duk wani abu da yake da alaƙa da ibada kenan Allah maɗaukacin sarki ake yi. Duk da mun yi bayani, amma wajen yana buƙatan a sake yi. Idan ka yadda babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, ba yadda za ka yi fa kai shirka, ba yadda za a yi kai shirka. In ka yadda babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, to abin da Allah ya ce shi za ka yi. Idan aka ce la ilaha, babu abun bauta, illallah, sai Allah, ma'ana ka kore duk abin da ake bauta mar. Ai akwai ababen da ake bauta musu bayan Allah. Akwai wanda suke bauta wa gunki, akwai wanda suke bauta wa shanu, akwai wanda suke bauta wa kututturen itace, akwai masu bauta da yawa suna nan. To amma yanzu sai kai ka zo a matsayinka na musulmi ka yadda da cewa la ilaha, babu wani abun bauta. A nan wajen ana kaddarawa bi haqqin.
Mana babu wani abun bauta da gaskiya, sai ka tabbatar da cewa illallah, sai Allah maɗaukacin sarki shi kaɗai tilo. A nan kenan ba za ka haɗa shi da kowa ba. A duk abin da Allah ne yake yi, kai ba za ka yi wannan abin a wani Ubangiji ba. A nan za ka ɗauko wani tambaya da aka yi na satin da ya wuce. An tambaya akan mushriki wanda ya mutu yana shirka, wanda ya tambayan baya nan, amma wadda na ce mara ya bari za mu samu a karatu. Wadda ya mutu yana shirka, wani irin shirka yake yi? Yanzu anan kafin mu wuce, ba ka ce babu abun bautawa da gaskiya sai Allah ba? Ma'ana duk wani abu wadda yake da alaka da bauta ne da kuma wasu ababe wadda suke ghaibu ne, ba wadda ya sani sai Allah, baka isa ka je wajen wani yama ba, baka isa ka yi alaka da wani aljani ya gaya ma ba. Kana kubucewa, to fa wannan foundation na musuluncin naka zai samu matsala, zai samu matsala. Shi yasa ayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya je wajen boka ba za a karɓi sallansa na kwana 40 ba. Ma'ana yana yin sallah amma ba a karɓa. Me yayi? Ya je wajen boka. Me matsalansa? Saboda ai asali boka yana aiki ne da waye? Da aljani. Ma'ana aljani yana bashi labarin abubuwa na gaibu. Kai kuma sai ka yadda da cewa eh, wannan mutumin ai yana iya ba da labarin wani abu na gaibu wadda Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye abin, amma shi wannan zai iya bayyanawa. Yanzu a nan ka yadda cewa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne? Baka yadda ba. Ka yadda akwai wani wanda yake iya aikin Ubangiji. Kana yadda da wannan, kayi shirka kenan. To zuwa wajen wannan kaɗai, sallanka na kwana 40 ba za a karɓa ba. To ina kuma a ce kai ne ka zama wannan, ko kai ne kake neman ababanka gaba ɗaya yawancinsu a wajen aljani, me zai baka? Ma'ana wa yake azurtawa? Allah ne. Sai ka je kake neman arzikin a wajen boka, ka zama mushriki. Wa yake cutarwa? Allah ne. Sai ka zo kake so ka cutar da wani ta hanyar aljani, ka zama mushriki, ka zama mushriki. Ba ka yadda da wannan foundation ɗin ba. Kana tsallakewa an ka zama mushriki, in kai sallah ba za ka karɓa ba, tunda kai ka yadda cewa yanzu da boka ko kuma da aljani zaka dinga yin mu'amala, ya baka umarni abin da ba wanda yake yi sai Ubangiji, sai ka yadda zai iya yi, ka yadda zai iya amfanar da kai aljanin, ka yadda zai iya cutar da wani ta hanyar ka, kai ka kafirta, ka kafircewa Allah maɗaukakin sarki. A nan wajen kai sallah ba za a karɓa ba, balle kuma a bi ka sallah. Duk wanda yake bai yadda da cewa Allah maɗaukakin sarki shine kaɗai yake iya cutarwa ko kuma yake iya amfanarwa ba, ko kuma ta hanyar Ubangiji ne yake ƙaddarawa a samu ko a rasa, sai yake ga akwai wani wanda yake a nan, ya haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani a cikin bauta, a nan ya yi shirka. Wannan abu ne mai girman gaske. Yasa aka ce buniyal Islam ala khams, wato ginin da aka yi na musulunci akan abubuwa guda biyar. Na farko da aka ce shahadatu an la ilaha illallah, duk wanda ya shaida hakikanin shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, to ba ruwansa da tsafi, ba ruwansa da shirka, ba ruwansa da zuwa wajen boka, ba ruwan shi da shiga ƙungiyar masu asiri ko ƙungiya na boka, duka babu. To wallahi duk wanda kuma ya shige, to ka samu matsala, ka samu matsala. Saboda shirka Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk wanda ya mutu yana shirka, Allah madaukakin sarki ba zai gafarta mar ba. Haka Allah ya ce, Qur'ani ne haka ya faɗa, la yaghfiru an yushraka bihi, shi ba zai taba gafarta ma ba in ka mutu kana shirka da shi. Amma yana iya gafarta wa wani laifi wadda ba shirka ba liman ya sha, ga wadda ya so. Saboda haka haɗa Allah da haɗa Allah maɗaukacin sarki da wani wajen bauta ko wajen wani aiki da Allah ne yake yi, a yi da shaidan a haɗa, ko a yi da aljani, ko a yi da tsafi, ko a yi da kaza, ko a yi da kaza, babban laifi ne, babban kuskure ne. Saboda kuskuren da Allah zai ce baya gafartawa, to abin ba ƙarami ba ne ba, kuma ko kai ne ba za ka yadda ba. Saboda haka a kiyaye. Wannan shine farkon asas, tushe na musulunci kenan. Ginin da za ka yi, duk wanda ya zo zai yi gini sai ya foundation da toka, ginin zai yi ƙarfi? Ba zai yi ƙarfi ba, faɗuwa zai yi. Duk wanda ya zo zai yi gini bai yi foundation ba, saboda a nan wajen ai za ka iya samun wanda yana bautawa Allah, amma shi bai yadda da samuwar ubangijin ba. Za a karɓa aikinsa? Ba za a karɓa ba. Kamar wanda ya zo ne zai yi gini babu foundation, ana yin iska zai jefar.
Yanzu ka samu wanda ba musulmi bane ba, yana ciyar da mutane sosai, a ce yana ciyar da sama da mutanen garin na, amma shi ba musulmi bane, aikin banza yake yi, bai da ladan komai. Saboda me? Ana yin aikin ne bayan an yadda da Allah maɗaukakin sarki, sannan kuma sai a aikin kamar yadda muka faɗa, yadda malamai suka ce akan me? Akan fahimta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. To duk inda aka samu ɗaya daga cikin wayannan babu shi, to aikin naka babu shi. Saboda haka yasa duk yadda arnan da bai musulunta ba, duk yadda yake taimakon mutane, duk yadda yake yi da kirkinsa da komai, shi wannan automatic yana da take dan wuta ne, saboda bai shiga musulunci ba asali, bai shiga musulunci ba. Dole ne sai ka shiga musulunci. To in ka shiga musulunci kai kuma dole sai ka yadda da Ubangiji, sannan ka dawo ka yadda cewa anna Muhammadan rasulullah, kuma lalle annabi Muhammad ɗin nan manzan Allah ne. Ma'anan haka za ka yadda da duk abin da ya faɗa, duk abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kawai za ka yadda. Ya ce akwai kaza, shikenan ka yadda. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ayi abu ba, ba za ka yi ba. In ya ce ayi kuma za ka yi, ba wadda isa ya hana ka, saboda shi wadda zai hana ka in musulmi ne, shi ma zai yi wannan abin koyi da waye? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga in ka samu wannan, to foundation ɗinka ya zauna. Saboda haka malamai sai suka raba mutane akan wannan juzu'iyan gida huɗu. Akwai wanda yake bautawa Ubangiji, yana bautawa ne tsakaninsa da Allah, ma'ana akwai ikhlasi, mun yi magana akan ikhlasi. Sannan akwai mutaba'a, yana bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine wanda aikinsa insha Allah Allah zai karɓa. Amma mutum ne yana yin aiki, Allah ya ce ayi, yana yin abun amma dan mutane ne su gani, wannan aikinsa mutane ne za su saka mar ranar tashi alkiyama, kuma babu abin da za su iya saka mar da shi. Akwai kuma wadda yana so ya yi aiki, kuma aikin mai kyau yake so ya yi, amma bai bi koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma shi yana yi ne dan Allah. Allah ba ruwan shi da aikinsa, saboda Allah bai ce shi wannan mutumin yi aiki ba, an ce yi aikin ne akan me? Koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma wanda shi bai yadda da Allah ba gaba ɗaya, to bai yadda da Ubangiji ba, kuma bai yadda da samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi kan wannan daman aikinsa da ƙura duka ɗaya suke, yana aikin ne suna watsewa, kamar yadda ƙura an ka daga ƙasa zai watse, haka abun nan yake. Saboda haka kenan dole in ka yadda da samuwar Allah maɗaukakin sarki shine Ubangiji, ka yadda da wadda ya aiko shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bauta mar, ka bauta wa Ubangiji, ma'ana akan tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya hana kuma ka hannu. Wannan shine foundation na farko. Wa iqamis salah. To shikenan yanzu fa mun gama foundation. Ka zo ne zaka yi gini, ka toni foundation ya yi kyau sosai, an zuba concrete, an yi komai da komai, ya sha siminti, duk wanda ya zo gani zai ce me wannan ginin zai yi kyau insha Allah. To haka musulmi yake. Bayan ka yadda da Allah madaukakin sarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ji a ranka cewa duk duniya ba wanda kake so sama da manzo Allah, har kai kanka karan kanka. Idan ka ji kana son kanka sama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har yanzu imaninka akwai saura. Dole sai ka yadda da cewa babu wani abin da ake so a duniya, soyayya na gaskiya, sama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka suka yi da Umar radiyallahu anhu. Isan yana nan da ƙarshe sai da Umar ya ce ba duk abin da yake so, ba abin da ya fi so a duniya kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo Allah ya ce mar: "Al'ana ya Umar, al'an, yanzu ne imanin naka ya cika." Ma'ana babu wani abu a duniya da kake so ko meye shi sama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan kana son matarka sama da manzo Allah, ka je ka gyara. In kana son yaranka sama da manzo Allah, ka je ka gyara. Idan kana son kuɗi sama da manzo Allah, ka je ka gyara. In kana son duniya sama da manzo Allah, ka je ka gyara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine farko, shine wanda zuciya shi kadai za ta so sama da kowa. To ko ashe idan ta so shi sama da kowa, ashe za ta mar biyayya. Idan ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sama da komai, ashe duk abin da ya faɗa za ka bi. Amma idan ka ga akwai matsala, to asalin soyayyar taka ce ba ta gaskiya ba. Daman kana son shi, amma ka fi son matarka akan manzo Allah, ka fi son yaranka akan manzo Allah. Wani irin soyayya ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya ake mar tilo shi kadai, ba a hada shi da kowa a wajen wannan soyayya.
Saboda haka idan ka samu wannan, sai ga kana bautawa Allah akan koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kana san shi. In ka ji an taba wani abu a janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ranka ya ɓaci. Saboda me? An taba wadda kake so, wadda kuma ya fi kowa a duniya a wajenka, ya fi kowa a ko'ina a wajenka. In ka ga an zo ana bautawa Allah ba akan yadda ya koyar ba, sai ka ji ranka ya ɓaci. In ka ga an zo ana jingina wasu zantuka ba nashi ba, a ce shi ya faɗa, sai ka ji ranka ya ɓaci. In ka ga an ƙirƙiro wasu ababe a addinin musulunci ana yi ba shi ya ce a yi ba, sai ka ji ranka ya ɓaci. Haka wannan shine haƙiƙanin san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana san shi kuma ana koyi da shi. Amma an ka ji kana san manzo Allah amma baka koyi da shi, to ba manzo Allah kake so ba. Wani abu ne a ranka ka ƙudurce, sai ka ga baka da hanyar da zaka samu wannan abun, sai ka ce kana son manzo Allah, sai ka je ka ce kana son manzo Allah, amma ba yadda ya kamata ba. San manzo Allah ana so ne ala ilm, akan ilimi. Ga Umar ya ce yana son manzo Allah, amma yana son kanshi sama da manzo Allah. Lokacin shi bai sani ba, manzo Allah ya ce mar da saura. Sannan da ƙarshe ce ina son ka sama da kowa da komai. Sai ce yanzu yanzu kan ka gane yadda abin yake. Saboda haka kowa a cikinmu ya gyara soyayyarsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka kiyaye duk ababen da suke da alaka da Ubangiji na bauta da kuma ayyukan da Ubangiji yake yi, ka mayar mar duka abubuwan da nashi ne, ka yadda shi yake yi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka zama kana son shi cikakkiyar soyayya. Bayan wannan sai da'a ya biyo. Kaga anan in ka iya wannan, ka gane wancan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da iqami sala. Abu na biyu da aka gina musulunci akai shine tsaye da sallah. Bayan yanzu zuciya ta yadda, ka tabbatar da cewa Allah shine yake da kaza, shi yake kaza, shi yake kaza, manzo Allah kuma shine wanda Allah ko shi koya mana shari'a, to shikenan abin da yake bi ma wannan abin shine sallah. Kamar ginin da ka zo za ka yi, bayan ka yi foundation, ka kawo blocks kenan. Yanzu za ka zo ka yi gini, kana so ka ɗora ginin ka, ga blocks ka zo ka ɗora, shine za ka fara sallah. A nan idan kai gini mai kyau, idan kai sallah mai kyau, ka gina musuluncinka mai kyau. Kuma kai da ka yadda da Ubangiji, kuma ka yadda za ka bi tafarki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe za ka yi sallar ne irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. To kaga anan ginin ka sai yayi kyau, ginin da za ka yi sai yayi kyau. Haka za ka yi ta gini, ka yi ta gini, mana ka yi ta sallah, kana ginawa, kana gina kanka kamar yadda ake gina found, ake yin gini da blocks mai kyau, ka tsaida ginin, ma'ana ka yi sallah mai kyau. Duk inda sallan ka ya samu matsala, to ginin ka a karkace kake yi, ginin ka zai zama zai samu matsala. Wa ita'iz zakka. Sannan abu na uku shine ka ba da zakka. Wai zai ba da zakka? Sai wanda yake da dukiya, kuma hala alaiha alhaul, ma'ana shekara ya zagayo wannan dukiyan yana nan a nisabi, a nan zai cire zakka. Wa hajjul bait. Da kuma abu na huɗu shine zuwa yin aikin hajji ga wanda yake da dama, ga wanda yake da kuɗin da zai iya zuwa, kuma ya zamto yana da zad, yana da komai da komai, ma'ana yana da guziri. Ba za ka tattara duk abin da kake da shi kaf ka tafi aikin hajji ba, ba haka aka ce ba. Dole ne za ka je kana da yalwar da za ka iya zuwa, sai ka tafi ka je ka yi aikin hajjinka. Wa saumi Ramadan. Sannan kuma abu na biyar shine azumtan azumin watan Ramadan, wadda wannan shi ma a shekara sau ɗaya ake yi. Malamai suka ce abin da hadisin yake nuni da shi shine sauƙin musulunci, ma'ana musulunci abu ne mai sauƙin gaske. Idan ka duba yanzu akwai ayyuka da za ka yi na zuciyarka da farko, duk da a baya mun karanta idan aka ce al-islam aka yi shiru ana nufin al-islam wal iman, idan aka ce al-iman aka yi shiru ana nufin al-iman wal islam. Idan kuma aka rarraba su, al-islam yana nufin menene? A'malu zahira, kamar yadda muka karanta a can. Ma'ana musulunci in an ce al-islam wal iman, to al-iman ana nufin dukkan abubuwan da suke da alaka da zuciya, al-islam dukkan abubuwan da suke da alaka da me? Gabbai. Yanzu kaga sallah aikin ina ne? Aikin gaba ne da kuma me? Harshe. Idan ka gaba da zakka, haqqul mal a cikin dukiya ake cira a bayan. Hajj, mal da kuma me? Da jiki, kuɗi da me? Da aikin gabbai. Saumu Ramadan aikin gabbai. Ma'ana sai zamto musulunci a amal ne na me? Zahira. Iman kuma ba a'mal ne wanda suke batila, ko kuma a'mal ne wanda suke qalbiyya, ma'ana a cikin zuciyanka suke. Kaji kana son manzo Allah, ai a zuciyanka ne, Ka ji kana bautawa Ubangiji kuma dan shi kake a zuciyanka ne, wadda aka gani a fili wannan mutane ne suka gani, amma na ɓoye Allah maɗaukakin sarki ne ya sani. Malamai sun ce wannan abin ya nuna musulunci bai da wahala. Bayan ka yadda da Ubangiji, ka yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mai sallah. Ko da yaushe ake yin sallah? A'a, a rana fa muna da awa 24 daga safe zuwa wani safen ke da za a ce gaba ɗaya a cikin wannan lokacin kuma me za ka yi? Sallah za ka yi guda biyar. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Gaba ɗaya wayannan salloli ne da za a yi su guda nawa? Guda biyar. Shikenan, duk sauran ka je ka yi abin da za ka yi. Zakka fa, kana da ɗan kuɗin ka na ciyar da kanka da kanka, ko da ƙyar kake yi, ka je kayo kwadago ka samo kuɗi wadda za ka iya ciyar da kanka. Ji Malam Bahaushe ya ce ci da kai ba ƙwazo ba, ya kwanta ka mutu. Ka je ka ɗan ebo abin da ka samu iya na wadda za ka ci ne, ba wanda ya ce maka ka ba da zakka a ciki. Ka yi buƙatanka, ba hakkin kowa a kai. Amma sai dukiyanka ya kai inda ya kai, ka samu miliyoyin kuɗi, a hakan ma ba kawai kana samun kuɗin za a ce ka ba da zakka ba, a'a, kuɗin ka ci gaba da juya su. Bayan ka yi ta juya su, ka yi ta juya su, har wani shekara ya zagayo wannan kuɗin yana nan bai ƙare ba, sai a ce to ka cire ushir ko rubu'ul ushir, wani ɗan kaɗan aka ce ka cire daga ciki ka ba da zakka. Me yafi wannan sauƙi? Sauran fa ka je ka yi abin da za ka yi wadda bai saba wa Ubangiji ba. Sannan hajjul bait, hajji da ake shi ma sai kana da dama, sai kana da komai. Ramadan, in baka da lafiya, azumin watan Ramadan zaka bari sai ka samu lokaci sai ka rama. Tsoho da ba zai iya ba, in ya zamto ba zai iya ba gaba ɗaya, ciyarwa zai yi saboda shikenan. Kaga ai wannan ya nuna maka musulunci kenan abu ne mai sauƙi. Kuma an ce gaba ɗaya musuluncin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci ne akan wayannan ababa. Ashe hadisin yana karantar da mu sauƙin musulunci, da wanda ya imani to abin da zai yi a cikin musulunci ba shi da yawa, amma dole sai ya kiyaye wasu ababe masu yawa. Yanzu kaga shaidawa da babu abin bautawa da gaskiya sai Allah babban abu ne, amma mutane da yawa ba su ɗauke shi da muhimmanci ba. Yana ga kawai ya yadda ai babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, to amma ya je yana shirka, bai yadda ba kenan. Da ya yadda da ba zai yi shirkan ba. Ya tafi wajen boka, abu ne ya same shi, ya tafi wajen boka. To wa yake ba da lafiya? Wa yake ba da arziki? Wa yake ba da? Wa yake ba da? Allah yake bayarwa. Ka tafi kenan wajen wani Ubangijinka ko kuma wani wanda zai iya maka abin da Ubangiji ba zai iya ba kake tunani. Kaga anan in kai ka bata aikinka, in ka mutu kuma kana yi, mutum ya samu matsala. Wannan shine takaitaccen bayani akan wannan hadisi. Za mu shiga hadisi na gaba insha Allah. Zaka wannan koko za mu shiga hadisi na gaba? Akwai lokaci ko? Saura minti 10 ba zai yi ba. Ko mu karanta? Bismillah. Ma'ana mu tsaya kawai a nan sai a yi amsa tambayoyi. Na ga har an fara bacci. Mu tsaya nan ɗin sai a yi tambaya. Bismillah.
Rashin lafiya ya samu mutum, to akwai irin wajen da ake zuwa ga suna ba da wasu magunguna na itatuwa, a ce wannan za a yi wanka, wannan za a yi hayaki, har ma daga ƙarshe a ce za a ba da wani abin da za ka je ko a ɗaura a jikin mara lafiya ko dai wani abu mai kama da.
Kana nufin laya kenan?
Eh, duk dai.
A ka fito to ai sai ka fito ka faɗa saboda sai a san abin da za a yi magana a kai.
Kamar dai a je su ba da itatuwa da irin wanka.
In dai itace ne, ai magani ne. A shafa itace, a yi wanka da itace, a sha itace, me aka yi? Wannan magani ne. Ba kana sayan magani a kemis ba? To ai ka san da me aka yi? Ba ka sani ba, amma ana sha, wasu itatuwa ne, wasu kaza ne. To tun da ka zo nan, barin baka wani misali. Ka san a maganin malaria, menene maganin malaria wadda ake yawan shan shi? Na artemether ne ko? Ka san mene artemether din? Ta zargade ne. Eh, ta zargade ne artemether din. Da shi ake yi. Asalin sinadarin wannan maganin shine ta zargade. Daga ciki aka cira aka samu abin da za a yi. Kaga ya zamto mai magani, amma wannan an mai da shi da wani yanayi wadda kai za ka ɗauko, sai aka kimanta maka yadda za ka sha. To duk malariyar da ta dame ka, Inda za ka yi amfani da tazargade yadda ya kamata, za ka samu sauƙi cikin ikon Allah. Kamar yadda in ka sha artemether nan za ka samu sauƙi. Kawai yanayin yadda za ka yi amfani da shi shine ake samun kuskure. Kaga wani ya sha ya sake komawa rashin lafiya, ko an kai shi asibiti saboda ya sha overdose. In ka je ka sayo artemether gaba ɗaya za ka haɗe ka sha, ko za a gaya ma yadda za ka sha? Za a gaya ma yadda za ka sha. To shi ma wannan tazargadan yadda za ka sha ɗan kima kaɗan ne, kuma da yanayin yadda za ka sha, sai ka ga Allah maɗaukacin sarki ya baka lafiya. Akwai maganinnuwa da yawa dan an gaya maka kaza, to ai daga cikin itace kaza aka samu shi. To in dai a nan kake so ka yi bayani dan shan maganin itace, shan maganin itace ai ba matsala ba ne ba, sai dai idan ka allaka abin da wani abu. Amma aka baka wani abu aka ce ka ɗaura, ka ɗaura a me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man allaka tamimatan, ka garanta. To ka zo ka ɗaura abin, Allah sarki, da za ka na ji wasu suke taɗi, ɗaya gaye ne, ɗaya kuma zakiru ne, misali zan iya cewa haka. To shi gayen sai yake cewa zakirin, ya gansa da laya, yake ce mar, "Yaya ka ɗaura laya?" Gaye fa mai sunan gaye, ya tace gashinsa, gaye ne yana tafiya na gyara gashinsa. Sai yake ce mar, "To yanzu kai da ka ɗaura layan nan, in wani abu ya faru da kai ba za ka iya cewa layan nan ne ya yama?" Sai ya samu sufutan baki, ya ce, "Tabbas layan ne ya kare ni da izinin Allah." Wani irin magana ne? Laya ya kare shi da izinin Allah ta ina? Wani abin zai faru da shi zai ce layan ne ya kare shi da izinin Allah. In ji waye? Waye faɗa maka haka? Ma'ana ya ta'allaka ne da wannan layan shi, da waye kuma ya kamata ya dogara? Da Allah maɗaukacin sarki. Saboda haka duk magani da za a baka ka sha, ka yi wanka, ka yi waye, duk ba komai.
Kamar ɗaurawa ɗin wani lokacin ayoyin Ƙur'ani ne su ma sai ka ga
A zo a ɗaura.
A rubuta kuma sai a ɗaura mara lafiya.
Wannan akwai maganganu masu yawa a kai, amma abin da ya fi shi ne a guza. Idan yaro ne, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yu'awwidhu, menene wannan jikaninsa da me yake musu? Laya ya ɗaura musu ne? Addu'a yake musu. Saboda haka kai ma ka yi addu'a ga wanda ya samu matsala. Wannan ayan da kake so ka ɗaura ta, wanda in ka ɗaura a mutumin, shi mutumin zai shiga ban ɗaki da shi, har ma ka ce ma za iya yi, zai shiga ban ɗaki da shi, zai iya yin kaza. Ayan Qur'ani ana wasa da shi a haka? Qur'ani ana ɗauka a shiga ban ɗaki da shi, a je a yi fitsari da shi, a je a yi kaza. Kuma idan ya allaka cewa wannan abin shine yake, mu ce ma shi yake sabbaba mar kariya, ai idan zai shiga wani waje ko zai shiga ban ɗaki da shi zai shiga, saboda kar ya bar wannan abin a waje, abin da yake tsoro ya yi ya same shi a ban ɗaki. Kenan yanzu yana shiga ban ɗaki da ayan Ubangiji. Idan ka ce a je a yanka, ko ka je a zo a yanka, a yanka a waye? Akwai ababe da yawa da wanda suke da matsalan aljanu suke yi, wadda asalin wannan abin shi yake sabbaba musu sila na rashin samun sauƙi a cutar da suke. Yana da matsalar aljani, ya je wajen mai magani, amma mai maganin ba shi yake duba shi ba, wa yake dubawa? Aljani ne. Yana da wani aljaninsa wanda yake zuwa ya duba mara lafiya. In ya duba sai ya ga abin da ya dace, sai ya gaya mar. In ya gaya mar, ko aljanin su yi faɗa da wannan aljanin, idan ya ci galba a kansa, mi magana a hankali ba na shari'a ba, in ya ci galba a kan wannan aljanin, me zai faru? Sai ya tafi. To tunda aka ci galba a kansa, shi aljanin me zai je yi? Zai je samu yan uwansa ya gaya, ya za a yi ku zo ku taimaka min, gashi nan ina zaune a wani waje, an zo an tashe ni daga wajen, bayan an tashe ni daga wajen ma an cutar da ni, saboda haka ku zo mu haɗu mu je mu ma mu ɗauki fansa. Fansa akan waye za a ɗauka? Wannan marar lafiya. Sai a sake komawa da shi wajen mai maganin aljanin nan, sai a sake kiran wannan aljanin ya zo. Abin da ya yi, ana barowa gidan mai aljanin, in kun zo hanya ana isuwa gida shikenan aljanan sun dawo. Haka za ka kamai da kanka kenan daga gidan mai magani. Wani marar lafiyar ma sai dai a bar shi a ina? A gidan mai magani, saboda aljanin suna nan, in wayancan sun zo akwai wadda za a zo a haɗu a yi ta gwabzawa, shi kuma ka gan shi yana da ɗan lafiya, amma in ya koma gida kuma yana nan cikin tashin hankali. Wa ya jawo mar? Ɗan uwansa. Ana yin ruqiyya, ana cire aljani ga wadda zai iya, ba sai ka je wajen wani yayi ba. Kai ɗin abin da ka iya shi zaka karanta. Ka iya karatun Qur'ani, ka karanta Fatiha, ka karanta qul huwallahu da qul a'udhu, ka karanta ayoyin da ake ruqiya da su, kai Allah madaukakin sarki zai bashi lafiya.
Mutumin da kunama ta harbe shi ko wani abin harbi ya harbe shi, wanda sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun je suka hana su wajen zama. Me ya faru? Da ƙarshe sai suka nemi wajen zama sun hana. Da ƙarshe mutumin sai kunama ta harbi sarkin garin. Da ta harbe shi, suka yi duk abin da za su yi, Allah bai ba shi lafiya ba. Me suka yi? Sai suka ce, ah, ga can wasu ba, mu je mu tambaye su ko suna da wani abin da za su iya yi. Da aka same su, shin kuna iya magani ko ku ba da magani, ko kun san yadda ake yi a samu sauƙi in abu ya samu mutum? Suka ce eh, amma nawa za ku biya mu? Suka yi kuɗi da su. Da suka yi kuɗi da su, suka ce eh, za mu ba ku wani yanki na Bakara kaza da kaza da kaza. Da ƙarshe suka je, me ya karanta? Suratul Fatiha ya karanta. Fatiha ya karanta mar, yana karanta mar, mutumin ya warke kaman bai taɓa yin wani rashin lafiya ba. Kisan na da yawa, har da ya je suka faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce maka wa ma adraka annaha ruqya, wa ga maka, wa sanar da kai cewa ita waraka ce, ko ana iya samun waraka da ita? Ashe kenan duk wani rashin lafiya da ɗan uwanka yake da shi, idan ka karanta mara Fatiha da zuciya ɗaya, da zaton zato, a'a, da yaƙinin cewa Allah maɗaukakin sarki zai bashi lafiya, Allah zai iya bashi lafiya. Duk wani aljanin da ya tashi, ka ji cewa kai ɗin nan za ka iya karantawa. Daman wanda yake ruƙiyan shi yake cire aljanin ne, imaninsa ne da Allah Maɗaukakin sarki ya sa aljanin ba zai iya yin komai ba. Idan aka karanta sai Allah ya datar da shi, in Allah ya datar da shi sai aljanin ya fita, in ma ya ƙi fita sai ya ƙone. To kai ma kana da imanin, in ka yarda da Ubangiji, kawai yana faruwa buɗe muryanka ka karanta. Kan ka ga wani yana mu'amala da aljani ya baka tsoro, kar ka yadda ya baka tsoro. In za ka kwanta ka yi addu'a. In ma ya zo ka manta ba ka yi addu'a ba, in ka saba, Allah madaukakin sarki ba zai ba shi dama akan ka ya cutar da kai ba. Duk abin da zai yi sai dai ya koma kan shi, kai ba ka da wani damuwa. To haka aljanin karan kansa ba shi da kiman komai. Idan ka karanta mar ayan Ubangiji sai ya tasiri a kan shi, saboda me? Ya kafirce wa ubangijinsa. To tun da ya kafirce wa ubangijinsa, wannan kuma magana Ubangiji ne, magana ubangijin sai ya tasiri a kan shi, la'alla ma sai ya ƙone in aka karanta mar ayoyi. Ko ina za ka iya karantawa cikin Alkur'ani idan kana da ɗan uwa wanda ba shi da lafiya, ko ina za ka iya karantawa cikin Alkur'ani kuma za a iya samun waraka. Abin da ake nema a wajenka shine imani da Allah Maɗaukakin sarki, ka yadda cewa wannan abin da za ka karanta zai iya zama sababin waraka ga wannan cutan. Allah Maɗaukakin sarki sai ya datar da kai. Amma ba wani mai wani ruƙiya saboda shi ƙwarewarsa ne yasa yake, a'a, Allah ne yake ba da lafiya. Bai da komai shi ma mai ruƙiyan, sai imanin da yayi cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ba da waraka. To nawa ne wanda suke ruƙiyan za su je, in suka je ruƙiya, shedan aljani ya so ya dan musu wani hikima, da za su yadda da wannan abin shikenan. Saboda haka a ji tsoron Allah, a yadda shine mai ba da lafiya, a yi magani. Magani kuma dama mun yi bayani ko menene magani, menene a gwada magani, abin zai yi ko ba zai yi ba. In yayi sai mu ce Allah ya datar da mu. Idan aka gwada kuma aka ga abin bai yi ba, sai a ce me? To la'alla warakan ba a cikin wannan maganin yake ba. Abu na ƙarshe, za ka ji mutane suna cewa magani sadidan. Babu wani magani sadidan. Magani sadidan shine Allah Maɗaukakin sarki. Babu wani kuma wanda yake da magani sadidan. Tajriba ne, gwadawa yake yi. Muna tsammanin wannan zai iya ba da, in an sha zai iya zama sababin waraka daga abin da kake ciki. Da yawa daga cikin mutane in dai suna da matsalar masu aljani, suna ficewa daga cikin imaninsu ba sani ba, ta yadda suke ɗaukan al'amarin da kuma yadda suke fassarawa. Allah Maɗaukakin sarki ya raba mu da sharrin aljanu. Allah ya raba mu da sharrin masu aljanin, da wadda suke amfani da aljanin, da wadda suka mai da aljanun su ne iyayen gidansu. Allah Maɗaukakin sarki ya mana tsari da su. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da lafiya ga duk wani wadda yake da matsala na rashin lafiya, sawa'un na aljani ne ko ba na aljani ba. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da bin Allah da kuma yin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya rufa mana asiri duniya da lahira. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك الموحدين أينما كانوا يا أرحم الراحمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى والمغفرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.